Haɗarin so ya zarce kwatance, wanda ke mafarki shi ba shi so a farke.
Yau mutanen gidan za su zo gidan.
Da gaske?
Da gaske mana, kin ga wasa ido na ne?
Ko ɗaya.
Yau za a bani ki.
Ban waye zai baka ita? Na ce uban waye zai baka ita?
Abba.
Dakata. Bana buƙatar na ji komai daga bakinka. Domin yanayinka ya tabbatar min da kowane ne kai. Don haka babu kai babu Zahara har abada. Ba zan taɓa baiwa 'yata matsiyaci irinka ba.
Haɗari na so ne, wannan haɗari ne.
Abba.
Me kake so ka ce?
Abba, ko na yi maka wani laifi ne da ban sani ba kake so ka hukunta ni da rashin Zara? Don Allah kar ka hukunta ni ta wannan hanya. Zan iya jure kowane hukunci amma ban da wannan. Ka taimaka min, kar ka hana ni Zara. Babu sakka komai zai iya faruwa da ni.
Na yi wa kaina alkawarin ba zan aurar da 'yata gidan da za ta dawo tana nadama ba.
Baba, na yarda zan zauna da Haidar. Ko da abokan daji ne. Matuƙar da soyayya ta a cikin zuciyar shi. Wallahi zan iya rayuwa da shi ko da babu kayan ɗaki.
Ke yarinya ce, baki san ciwon kanki ba. Shi yasa kike furta irin waɗannan kalaman. Idan ke kin yarda, to ni ban amince ba. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Gwara ma ki gaggauta cire shi cikin ranki. Aure tsakaninki da shi ba mai yiwuwa ba ne ba.
Don Allah Abba.
Kai dakata, kar ka sake mun magiya. Domin ba zan taɓa canza daga kan ra'ayina ba. Gargaɗi na ƙarshe da zan yi a gare ka shine, mutuƙar kana son ka tsira da mutuncinka, kada na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Sha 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 kawai. Ke kuma tashi ki shiga cikin gida. Mara hankali. Ku tsaya kuna mutane shirman banza. Tashi ka tafi ka ban guri. Tashi ka bace min.
Arziki nufi ne, ƙaddarar mutum ne, wani so ajali ne, wannan haɗari ne.
Ke kuma ba kuka ba, ki kukan jini. Tuniya banza mutuniya, yara ƙanana da ku kuna maganar soyayya ba da izinin iyaye ba. Da ni kike zancen, za ki gani. Tuniya banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fi tunanin wani laifi na taɓa yi masa a rashin sani, amma tabbas ruwa baya tsamin banza.
Me kake tunanin ka masa da zai hukunta ka ta wannan fuskar?
Ni ma ban sani ba. Ai da na sani da tuni na nemi afuwarsa. Ko ya tausaya wa raunanniyar zuciyarmu ya bar mu mu rayu a tare.
Ji nake kama a mafarki nake. Amma ya kamata na tashi don ba na jin daɗi abin da nake gani a cikin wannan mummunan mafarkin.
Zan fi ki jin daɗi idan hakan ya kasance mafarki ne. Lalle kuwa idan na tashi ba zan sake yarda na kwanta ba. Ballantana bacci ya ɗauke mu sai har an ɗaura aure na ni da ke.
Tsoro ya kama ni matuƙa da gaske.
Na fi ki kasancewa a cikin yanayin tsoro da kuma ruɗani. Idan babu ki a cikin rayuwata, tamkar jariri ne da babu uwa a tare da shi.
Kana tare da ni? Ina fatan ba za ka bar ni ba.
Har abada. Sai dai idan babu numfashi a jikina. Amma matuƙar jini na gudana cikin jijiyoyin jikina, Suna harbawa kowane sassanin jikina. Ba zan taɓa barin ki ba daidai daƙiƙa guda.
Wannan haɗari.
Da na rasa ki gara na rasa duniya da mutanen da ke cikinta gabaki ɗaya. Na tabbata idan kina kusa da ni ba zan taɓa zama da damuwa ba.
Me yasa kake zubar da hawaye?
Saboda ina ji a jikina kamar za a raba ni da ke.
Babu wanda zai raba ni da kai.
Na so ne.
Ni kai zan aura.
Na gode da juriyarki a kaina. Na gode da kulawarki a kaina. Na gode da soyayyarki a gare ni.
Ni da kai matuƙa raba ni. Babu mai raba ni da kai sai Allah wanda shi ya haɗa ni da kai. Kuɗi ba za su ruɗe zuciyata ba, ba za su sanya ni juya maka baya ba. A jikina nake ji kai ne mijina. Babu rabuwa tsakanin mu ko da a mafarki ne. Don Allah kar ka yi fushi. Kuma kar ka bari wani abu ya dame ka. Sannan kar ka manta da ni.
Zan tafi saboda ina da buƙatar tunani da nazari akan abin da ya kamata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba, jinin jikina.
Arziki nufi ne, ƙaddarar mutum ne, wani so ajali ne.
Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande, ba kai baragon maza.
Ba a cin nasara ta hanyar yaƙin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani, wannan nasara ita ce a ba alfahari.
Ku banni da shi, ni kaɗai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa.
Sai na tabbatar maka da cewa ba a taɓa ni a kwana lafiya.
Ai daga nan babu inda za ka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma.
Sirbajo.
Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci?
Za ki samu matsala.
Haka kike min fata?
Ba fata ba ne. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa.
Sai ya rama duk abin da aka yi masa.
Kar ki ba shi wannan dama.
Love is a theme. Love is a rhythm.
Kana nufin wannan kuskure ne?
But how is that possible to become an ripe and arise? On this season 2, we are coming with a new
Ɗanum ya cima in an dama an daga
To rigar wahala.
blockbuster and the with Saga, Sirbajo.
Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne za ka warkar min da shi.
Ƙarya ne, Kande.
A shirye nake da in aje maka tarihi na har abada.
Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne.
Kar ka saki ɗaga min murya.
Kai mun shiru, in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin.
Kar ka sake ka kai ni bango.
Yana son labarin asalin Hulani.
Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin Fulatanci ba.
Nashe menene haka?
Ga miɗi mi ada mataki ma ku sanne.
Ni ina bayanka.
Kada ku kalle ni da bakar fuska.
Dole ne ka fita a sabgarta.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they front each other. Sirbajo.
Ba kalau ba.
Me ya faru?
Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi.
Ta yi yawa.
Ba zan ina ba, Shatu.
Ba na buƙatar haka.
Ashe ke raguwar zuciya ce da ke.
Sirbajo. Producer Haidar SK. Story G Sharif. Screenplay Abba Harara.
Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Ku barta ta Omaya.
Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa.
Ba zai yi ba.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Ina miki fatar haka.
Sirbajo. And directed by G Sharif.
Ja'e, waye ma wannan aiki, Ja'e?
Ni ne! Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in burma miki wannan wuka.
Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episode. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.
Haɗarin so ya zarce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana nufin da gaske kake ya tabbatar maka da cewar ba zai baka auren Zara ba?
Da gaske yake, ban ga alamun wasa ba ko kaɗan a cikin idanunsa.
To saboda me?
Baya sona.
Saboda me?
Talauci.
Talauci?
Kwarai kuwa, talauci ne aibuna. Shi ne dalilin da ya togaciya a gare shi. Yake so ya hana ni auren 'yar shi.
Ya salam. Bai kamata wannan ya zama dalili ba.
Zuciyarsa ta makance. Menene na aibuna, Saif?
Babu. Amma ka ci gaba da addu'a, don babu abin da ya gagari Ubangiji.
Zan yi addu'a, Saif, zan yi, kai ma ka taya ni.
Wannan haɗari ne.
A halin yanzu ina jin zafi a cikin raina. Ji nake kamar ba zan rayu ba.
Ka ɗauki son Zara da yawa, shi yasa zuciyarka za ta cutu.
Dan aka ya zo da rabuwa.
Ba za mu rabu ba, ba za mu taɓa rabuwa ba.
Ni ma ba wai in ne maka fatan rabuwa ba ne, Haidar. Ni ma ba in ne maka fatan rabuwa ba ne, Haidar. Ba na son ka samu nakasu ne a rayuwarka.
So jarabta ce, haka kuma ƙauna ƙaddara ce. Ni kam ina cikin jarrabawa so, kuma bani da wata hanya mafita.
Arziki nufi ne, ƙaddarar mutum ne, wani so ajali ne, wannan haɗari ne. Haɗari na so ne.
Haidar. Haidar. Me yake damun ka, Haidar? Tun jiya na fuskance ka kamar kana cikin damuwa.
Tabbas Umma, ina cikin damuwa.
Me yake faruwa?
Mahaifin Zara ne ya hana ni aurenta.
Saboda me?
Saboda bani da kuɗi, saboda ban gado arziki ba. Yau da ina cikin lissafin masu kuɗi da ake zancen su a duniya, da ba zai taɓa hana ni auren Zara ba.
Haidar, akan wannan dalilin ne kake damun kanka haka?
Umma, kina kallon shi ne a ƙaramin dalili?
Ƙwarai kuwa, ƙaramin dalili ne, Haidar.
Haba Umma.
Haidar, ai za ka iya rayuwa da kowa kuma za ka iya rabuwa da kowa.
Ban fahimce ki ba, Umma.
Abin da nake nufi, Haidar, duk wanda yake ƙaunar ka za ka iya tarayya da shi. Duk mutumin da baya ƙaunar ka babu amfanin kai tarayya da shi, sai dai idan har baka sani ba ko kuskure ko rashin sani. Saboda haka Haidar, matsawa kanka akan wanda baya ƙaunar ka wallahi kuskure ne, Haidar, a wajenka.
Umma, ta ya zan iya mantawa da Zara?
Haidar kenan, da can fa baka santa ba. Kuma saboda haka yanzu ma idan har zaka manta da ita, kai niyya ka sa a zuciyarka zaka manta da ita, Allah zai taimake ka, Haidar.
Wannan haɗari ne.
Ina fatan haka Umma, amma ji nake kamar ba zan iya ba.
Babu abin da ba za ka iya ba, Haidar, sai dai in baka sa kanka ba. Abincinka yana kicin, ka je ka ɗauka ka ci, domin zama da yunwa fa ba shi da amfani.
Ba na jin yunwa Umma. Ba na jin yunwa. Sam sam ba na ji.
Haidar, me ka ci?
Babu komai.
Haidar, ka zaɓi zama da yunwa kenan?
A'a.
Haidar, lalle ya kamata ka sani abinci yana da matuƙar amfani a gare ka. Kada ka sake ka dinga zama da yunwa, ka ji ko?
Haɗarin so.
Ina buƙatar abinci da ruwa ne lokacin da mutum yake cikin farin ciki da annatsuwa. Amma a halin da nake ciki yanzu ba na ƙaunar komai sai abu ɗaya.
Menene shi?
Mutuwa ce Umma.
Mutuwa Haidar? Mutuwa?
Ita na fi buƙata. Matuƙar Zara za ta suɓucewa rayuwata.
Ya salam.
Haɗari na so ne.
Yadda na ga rana, haka na ga dare jiya. Ban iya rintsawa ba. Duk juyin da zan yi, ke nake gani a idanuwana.
Ka yi haƙuri, na rasa yadda zan yi, amma tabbas ina jin zafi idan na ganka a yanayi irin wannan.
Ba zan iya barin ki ba.
Kamar yadda ba zan iya barin ka ba. Baba ya kafe a kan ra'ayinsa. Na rasa abin da ke min daɗi a duniyan nan.
Dukkanmu muna rayuwa ne a ƙarƙashin ƙaddara. Amma tabbas wani lokaci rayuwa tana ba mu 'yanci na farin ciki a tafin hannunmu. Matuƙar da gaske mun amince da cewa kowane lokaci muna tare kuma za mu rayu da juna. Bai kamata wani dalili mara tushe ya riba mu ba.
Haka ne, kuma bana jin cewa a raina za mu rabu.
Ni ma haka nake ji Zara.
Yanzu menene mafita?
Akwai mafita.
Wace iri?
Guduwa za mu.
Ina za mu je?
Sabon Gari Malo. Kin amince?
Ban amince ba.
Haɗari na so ne, haɗarin so, haɗarin so ya zarce kwatance. Wanda ke mafarki shi ba shi so a farke.
Sai dai ban gane fuskar mabaiwar Allah.
Eh, ni ce mahaifiyar Haidar.
Cewa zaki dai uwar mahaukaci, to ba nan ne gidan ba.
Wannan bayanan naki su suka tabbatar min da cewa nan ne gidan. Kuma ina zaton ke ce Zara da kike neman ki halaka min ɗa ko?
Wallahi yanzu nan zaki ja ma kanki masifa da bala'in da ba za ki iya fitar da kanki ba.
Ya za a yi a ce daga ganinta a mafarki ya dawo yana bibiyar ta?
Ke ki san abin da kike faɗa.
Kuma sai na raba Haidar da wannan mai ya taki Zara.
Idan kika yi haka shine zan tabbatar da ke uwa ta gari ce.
Kuma zan nuna miki cewa Haidar ɗa ne.
Haɗarin So.
Me dalilin da yasa ka tare ni nan?
Na zo ne in maka kashedi, ko ban isa bane?
Baka isa ba.
Menene matsayin mahaifinka a ƙasar nan?
Yanzu nan zan aje maka tarihin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka.
Duk wanda ya nuna min yatsa, a shirye nake da daga karya shi.
Ka san ni kowa kuwa?
Na sani.
Wane ne ni?
Mahaukaci ne kai, ko kana da sunan da ya wuce hakan?
Mu zuba ni da kai.
Shege ka fasa.
Dan matsiyata.
Mai arziki irin na ƙaruna.
This will take you the way no way out. This will give you the much more of. This will take you to the instant of the bumpies. Haɗarin So.
Gamin menene dalilin da yasa kake son gani na?
Na zo ne domin ka bani auren yarka.
A matsayinka nawa kenan?
Kuma duk wata mace da nace mata ina so, na yi mata alfarma.
Wai me takamarka? Me kake ji da shi ne?
Da kuɗi nake takama.
To ai sai ka je ka gaya wa marasa kuɗi magana, amma ba a nan ba.
Na tabbata gobe zan dawo, kuma da sadakin yarka zan dawo gobe goben nan. Dole a bani.
Give it away, give it a chance, give it a morale. Haɗarin So.
Ina fatan ƙarasa rayuwata da gaba ɗaya da kai.
Ƙarya ne wallahi.
Cikakken mahaukaci ne.
Ni kaina hankali na bai kwanta da shi ba.
A ina ka taɓa yin haka?
Sai dai in har bana numfashi.
Zan kawo ƙarshen matsalar shi. Sai na cusa wa zuciyarka baƙin ciki.
Ba zai baka auren Zara ba?
Baya so na.
Saboda me?
Talauci.
Talauci.
Haɗarin So. Story and screenplay, Abba Harara. Executive producer, Kiyaya Protection Limited. Producer, Haidar SK.
Saboda ina ji a jikina dan ni aka yi ta.
Wai me takamanka ne?
Kuɗi.
Za ka iya auren Zara, amma a bisa dalili guda.
Menene dalilin?
Sai dai idan bana numfashi.
Da ranka da lafiyarka kuma a gaban idanunka za a yi komai.
Directed by Nura Mustapha Waye.
Tun da nake jiran ki, bayan kin san cewa garin da zamu je akwai nisa.
Sai na saci jiki sannan na fito.
Mu tafi mana, to me muke jira?
Tabbata kun kashe Haɗarin So.
Baba?
Duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma na subscribe ku danna mana ƙararrawa tashar mai suna Kiyaya Hausa TV. A nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin.